Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau. Sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Suleiman ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanta muku shi. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 45. Gyara zama Rauda ta yi ta ce, Momi sun rabu da Daddy, amma ba wanda ya sani, hatta su Iman ba wanda ya sani cikin su sai ni, domin a gabana aka yi abin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rauda, me ya zafi har ya kai ga rabuwa? Momi ba ta sa addinin Musulunci ko kaɗan, domin bayan na koma sai ta soma hana ni sallah, sai dai in yi a ɓoye. Haka ta hana su Iman ibada har sun soma bin ta zuwa church. Shi ne Daddy ya ɗauko mata takardar yarjejeniyarsu akan za ta yi addinin ta, shi ma ya yi nashi, amma duk abin da ta haifa musulmai ne. A aikan tana gani sai ta amsa ta yaga wai gudun kada ta amshe ta yaga wai gudun kada ya riƙe a matsayin shaida. To wannan lamarin ya tunzura shi ya soma nema mana biza har da ita. Bayan komai ya kammala ana gobe za mu taho yake sanar mata. Aikan ta soma zagin sa da kiransa ɗan ta'adda. Kamar yadda kika san Kiristan na ɗaukan musulmai, to haka mami ta soma danganta Daddy da shi. Bayan duk saboda ita ya baro mahaifarsa ya tare a nata, amma ba ta gani. A ƙarshe da ya kasa haƙuri ya shiga bedroom nasa ya rubuto mata saki wanda ban san ko nawa ya yi mata ba. Kuma a daren ya kashe ya kwashe mu muka bar mata gidan, domin na ji da kunne na tana shiryawa a zo a ɗauke mu a ɓoye. A ɓoye mu. Take ko na kira Daddy na sanar masa, shi ne ya soma ɗaukan su Iman ya kai gidan abokinsa, ya musu wayo cewa tana nan za mu fi saurin tashi zuwa Najeriya ba tare da mun makara ba. To kin ji dalilin dawowar mu, amma wallahi ina cike da kewa Momi, duk da ba abin da na rasa a nan, amma ina son ganin mahaifiyata cikin hasken Musulunci ita ma. Insha Allah za ta gane gaskiya dear, ke dai kawai mu ci gaba da faɗawa Allah inda rabon ta musulunta za ta amshi kalmar shahada, to Allah ya sa hakan, amin. Oh, ni kan Ruma, ya labarin ƙaunar ku da uncle? Rauda ta ambata cikin dariya. Ban son zancen banza, ni da ke muka yi zancen cewa ina ƙaunarsa. Oh ni Rauda, ashe dai har yanzu gulman na nan. Gulma? Gulman me? Ƙaunar uncle mana, kina ƙaryata kanki alhalin kowa ya hango sa. Alhalin kowa ya hango ƙaunarsa a cikin idanuwanki. Ai sai ku yi ta hangowa, amma ban auren mijin wata. Kishi dai mai Ruma, Allah salonki na burge ni. Rauda ta kuma ambata cikin ƙyalƙyala da dariya. Rauda, ban son wulaƙanci, Allah zai miki irin nawa. Tuba nake, kada ki haɗa ni da mai Imran. In soma billahi. Da gaske kin haɗu da Imran? A'a, ba mu haɗu ba, saboda baya Najeriya, amma na san son za mu haɗu. Dariya Ruma ta sanya kafin ta furta abin da ke ranta. Ni ko sai na ga kin fi dacewa da Abidin. Waye haka kuma? Saurayin da suka ci abinci da uncle ɗazu. Kai, bai min ba, yana da son nuna isa. Baki ga ko shiri ba na yi da ƙanwarsa Husna ba? Ni tun da suka iso jiya magana bai haɗa ni da ita ba, tunda na ji tana cewa Ramla wai ba ta son kallon idanuna, tsoro suke ba ta. Kai, amma wannan Husna an yi banza. To kin ga ba abin da zai haɗa ni da family nata, balle in riƙa samun matsala da ita. Haka ne, ni ma wasa nake miki. To ke me ya haɗin ki da shi? So na yake yi tun kafin in tafi UK. Oh, shi ne zai yi wa uncle yawo da hankalinki ko? In haka ne aiko masu yi masa yawo da hankalin na yawa. Very good, my dear. Yanzu dai kin aminta kina son uncle tun da gashi kin ambata yana cikin masoyanki. Da ta goshi kuma ta cike da takaicin wayan da Rauda ta yi mata. Jiya ki nutsu ki bawa uncle haɗin kai domin shi ya fi cancanta da ke aura. Rauda, uncle bai so na dan bai taɓa furta min kalmar so ba. Kin ga kuwa dole ya ajiye lamarinsa gefe na fuskanci karatuna. Kuma ni a yanzu ba aure ne a gabana ba. Ruma, ki yarda uncle na son ki. Lokaci na zuwa da zaki bani labari. Ko ya furta bana yi, ya tafi can ya ƙarata da matarsa. Kishi dai ma dear Ruma. Duka ta dalla Rauda a jinya ta fice waje da gudu ganin ta zabura za ta rama. Kaɗan ya rage bata faɗa jikin Abidin ba, wanda ya taho zai shigo part ɗin neman Husna akan ta nemo masa Ruma.
Ja baya ta yi cikin jin kunya, ya ƙwa hannunta ta janye da sauri. Sai saka yayi, "Afuwan, my beauty." Jiya kai sai za ta koma cikin falon, ya sha gabanta cikin cewa ya ce, "Ki taimake ni ki aminta da ni. Ko dai albarkacin zamowa mu jini ɗaya. Please Uncle Abidin, ka daina magana nan don girman Allah." Beauty, ni kam ki daina kira na da uncle, dan gani nake wani salo ne na son kawo datse alaƙar mu da ke. Me yasa a baya da na kira ka da hakan baka kawo wannan uzurin ba, sai yanzu da na tabbata kai uncle ɗina ne na haƙiƙa? Yanzu wa ya ce miki haka? Babu kowa, amma na san hakan ne. To ba haka ba ne, ni da ke abokan wasa ne, da malam mahaifin Dada kakar Abba ne. Kinga kenan Dada gwaggo ta ce wurin abban mu kuma kakar mu, yayin da mami take gwaggon mu. Ke kuwa innaki da innaki. Sannu da ƙoƙarin bayani, Abidin. Yawa Beauty, suna haka ya fi daɗi a bakinki akan liƙa min uncle kamar wani tsoho. Dariya ta yi kaɗan, suka samu wuri suka zauna a baranda, yana mata hira tana amsa mishi cike da sakewa, har ta fito ta kalle shi ta watsar ta yi wucewarta ba tare ta tanka masa ba, duk wada tana jin kiran da Ruma ke yi mata bai sa ta jiyo ba. Me ya damuwarta? Ga nan ba ta sai ka tambaye ta dan na san lafiya muka rabu da ita. Oh, sanya min dan ban san irin wannan halin ya haɗa ni da ita. Yes, ina bayan ka. Kuma ta furta tana sanya namba cikin wayarsa. Sai da magariba suka rabu cikin nishaɗi. A daidai lokacin ma Hamid ya farka ya fito part ɗin Arɗo kenan suka haɗu da Abidin. Kallo juna suka, Hamid ya miƙa musu hannu cikin ɓoye damuwarsa. Ya ka tashi? Na masha Allah, tunda uncle ɗinmu ya warware, ina so idan mun fito masjid dan Allah ka yi min jagora zuwa gaban Arɗo. Na kuma isar masa saƙon auren ɗiyar Ruma. Okay, kada ka samu damuwa, mu je masjid ɗin. Kada mu yi missing ɗin jam'i. Ba haka Abidin ya so Hamid ya nuna ba, damuwarsa ya so gani ta yadda zuciyarsa za ta yi fari sa. Oya mu je surukina, ko in ce ɗana. Magana Hamid ya doki kunnensa, kallonsa ya cikin tsare gida. Hamid ya saka masa murmushi ya gaba. Ya ka ƙeyarsa da harara, ji yake tamkar ya shaƙo sa. Kai ne babban matsala ta tun a can baya, yanzu kuma da nake farin cikin samun ikon anshe ta zaka sake zame min matsala. Ya ambata cikin ransa tare da rufawa Hamid baya a fusace. Iya karanci Momi da Hamid sun gansu masarautar Ardo Abdulsalam. Kwanan su 3 suka yi haramar tahowa dukkan su saboda hutun Suma ya kusa ƙarewa, gashi Mami na son biyawa da su Morocco. A cikin kwanakin da suka biyo baya Abdin ya takura Ruma, wanda sai da ya yi nasarar nuna wa kowa ita ce wanda yake so tun da can. Hakan kowa ya nuna farin ciki da lamarin, amma banda gefen Mami wacce ta nuna tamkar bata gane me yake nufi ba. Hamid ya nemi tada hankalinsa, Momi ta tura masa saƙo akan kada ya kuskura ya ba ta kunya a cikin mutane. Ya fahimci kalamanta, ya fahimci kalmar bata kunya shine kada ya nuna abin ya dame sa idan yana son su shirya. Duk yadda suka so su wuce a kwanaki 3 da suka haɗa ya hana, dole suka bari zuwa washe gari kamar yadda ya nemi alfarma. Da yammacin ranar Daɗin Rauda na tare da haɗa a bedroom ɗinsa. Muhammadu Nasiru, na kira ka ne akan maganar da Abidin ya zo min da shi kwanaki 3 da suka wuce. To yanzu ya kuma zuwa shi da ɗan uwansa Musin, sannan abbansa da kansa shi ma ya min maganar duk burinsa a ɗaura ma Abidin aure da Ruma a wannan lokacin. To duk ban ce da su komai ba, haka ban yi maganar da kowa ba sai shi, sai kai, saboda ina son tambayar ka hasken da ka ɗauka akan tarin da yaron nan Hamidu ya sarƙe shi da shi a lokacin da Abidin ya zo da zancen. A matsayin ka na likita kuma masani akan halayyar ɗan adam, me ka fahimta dangane da shi? Baba, na fahimci da soyayyar Ruma a tare da Hamid, domin bayan ya farka na zauna da shi kan ina son aurenta zan shige kai idan yana son aurenta zan shige masa gaba, amma ya kasa amsa min da iko a'a. Sannan na gano yana son sa sosai, sai dai ban san me ke bashi tsoro ba da har ya kasa furta min. Shikenan, na san abin saboda ba za mu yi wa yarinyar dole ba. Haka ne baba, saboda gudun ɓata zumunci shine babban dalili na. Amma yanzu bayan la'asar ina son ganin kowa a falon baƙi, dan ina son yin jawabi da kowa zai fahimta, gudun kada a soma duban lamarin ta wani siga. To shikenan. Kace ɗin haka za a yi. Allah ya muku albarka, amin baba. A falon ya cika da jama'a, amma bai kai na ranar ba, saboda mafi yawancin su sun koma gidajensu, waɗanda ke nesa ne kaɗai suka ragu, irin su Abidin da Suma, sai su Jawahar da Ramla wanda babansu ke zaune a Yola. Sa'ar Suma ce su, don haka yanzu su shida ne 'yan mata. Kan su haɗe domin Husna sun ɗinke da Rauda.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake zama a karo na biyu wanda na nema da gaggawa saboda warware wata matsala da nake son kawo kowa ya bani aron hankalinsa a kai. Haka ya ja ya safa Sali sannan ya ɗora. A game da magana a son auren Ruma ƙarama wanda Abidin ya zo min da shi. Shi ne na ga bai kamata a matsayina na mara ƙarfi a gefen ta ya amsa kai tsaye ba. Shi ne na ga dacewa in baiwa bayyana a cikin jama'a don su fahimta. Ko me kuka gani? Haka ne Arɗo, muna sauraron ka. Abba su Abidin ya amsa kai tsaye ba tare da wani nuna jin haushi ba. Madalla, to a gaskiya zance zan ce ni Abdulsalam haƙƙin neman auren Ruma ƙarama na hannun mariƙinta, domin ko da mahaifinta ya bayyana, to wanda ya fi dacewa da a tambaya izinin aurenta shine Alhaji Ahmad. Idan ya amince, tamkar mahaifinta ya amince ne. Don haka ni a matsayina na dangin mamanta ban isa aurar da ita ba sai da izinin wanda suka izinin waɗanda suke a matsayin dangin mahaifinta, wato su Hajiya Amina. Ina fatan wannan jawabin na ya gamsar da Abidin tare da maƙarrabansa. Iya Arɗo, mun gamsu, Allah ya ƙara girma, mutum ya ambata a hankali. Alhamdulillah, sannan ina mai yi wa Abidin alƙawarin zuwa har garin Kaduna nema masa auren Ruma wurin Alhaji Ahmad. Dariya Abidin ya sanya bai ko jin kunyan idanun mutane. Ja'iri, ku kalle shi, sam bai san kunya da kara irin na Fulani asali ba. Dadan Gauda ya ambata cikin murmushi. Kuma idanunsa na kan Hamin wanda ya hango tashin hankali cikin idonsa, domin in ba gizo idanunsa ke hasko masa ba har rawa ya ga jikinsa na yi. Daga nan taron ya watse, inda ana fitowa Ruma ta fakaice idon mutane ta ja hannun Abidin suka fice wajen gidan, suka zauna a bayan bishiyar mangwaro da ba mai hango su sai idan ka biyo ta bayan. Abidin, meye haka? Shin ka ji na ambaci zan aure ka da kake son a ɗaura min aure da kai ba tare da neman shawara ta ba? Ganin na yi na isa na aikata haka ne ba tare da kin bijire ba. Kai a su wato a jininki wanda ya dace da aurenki. To ka makaro, domin ruhin Ruma tuni ta baiwa waninka wanda shine mafi cancanta da ita, ba kai da ka same ta a sama ba. Waye shi? Idan lokacin ka san shi yayi zaka sani. Wanke to yayi miki kyau, tunda har so yana iya zama ƙi da har zaki tare tsabar ido na ki ce wai a sama na same ki. To da a me ka same ni idan ba a saman ba? Ruma, baki min a halacci ba wallahi. Ban taɓa kawa zaki iya tsaro na kina faɗa min magana da duk ya zo bakin ki ba, amma ba komai, rayuwa ce. Kuma ki sani wannan barazanar naki ba zai taɓa karya min gwiwa ba har sai na ga abin da ya ture wa wuzu naɗi. I'm sorry Abdul, kada ka yi fushi da lamarin, domin tuni Allah ya nuna min zaɓin sa, shi yasa kaga na faɗa ma gaskiya lamarin duk da ina cike da shakka a kansa. Kai waye, wai waye shi? Kawai mu bar zancen san sanin waye shi, ina ga hakan zai fi mana sauƙi. Dr. Hamid ko shi ka kawo a ranka? Ba kawowa ne ba, na san shi ɗin ne a ruhinki tunda idanuwanki sun gaza ɓoye hakan. To ba shi ba ne malam. Meye na fushi akan na haska karatun ruhinki? Abin duk kana son mutunci kai ya zube a idanuna ko? Ina ko zan so ya zube Beauty. Tashi tsaye ta yi za ta bar wurin, ya janyo ta faɗo jikinsa. Idanu waje take duban sa yayin da shi kuwa ya lumshe nasa yana jin wutar ƙaunarta na kuma ruwa a ƙirjinsa. Ba ta yi ƙoƙarin janyewa daga jikin nasa ba, ta soma magana hawaye yana bin kuncinta cikin mugun raunin wanda da ka ji ka san tana jin ciwon afkuwar lamarin rasa martabarta. Wato tunda ka san ko ni wace ce bana da abin ba da abin da zan riƙe a matsayin yi maka kashedi akan runguma da kayan min ko ba komai, ni ba a son raina lamarin ya afku ba. Allah zai saka min domin yana sane da cin zalin ɗina da aka yi. Janye jikinsa ya yi nufin, amma ta hana ta hanyar ƙanƙame sa tana jan hanci. Dan Allah Ruma, ki min afuwa, wallahi ba manufata kenan ba, kuma ki sani ni ba mutuncin ki nake muradi ba, ke ɗin nake so da ƙauna tun baki mallaki hankalin kanki ba, domin tun fil azal ka a son ki, amma bai bayyana kansa ba sai bayan an keta miki haddi. Dan Allah ki aminta da zance na akan gaskiya suke. Sai jikinta ta yi ta koma inda ta tashi ta zauna ta sunkuya da kai. Afuwa Ruma ya wuce kuma ina yi ma afuwa. Afuwa Ruma ya wuce kuma ina yi ma fata alkhairi akan ƙaunar da ka nuna min tun ban san kaina ba da kuma sadda na san kaina. Na gode. Ɗagowa ta ta kalli cikin idanunsa ta saka masa murmushi. Ya maida mata da martani cikin motsa yatsun hannunsa suka ba da sauti. Sai can ta ce, "Kai ne second choice ɗina." Idanu ya ware kafin ya samu damar magana ta bar wurin da sauri. Da ido ya kace yana mai maimaita kalma a ransa, sai ji sam bai kwanta masa ba.
Tana shiga cikin gida da Hamid ta karo, tun kafin ya mata magana ta ce, "Uncle Abidin yana da kirki fa." Kallon ta ya cikin tsare gida, ta kwaɓe fuska. "Kina min kuka zan zane ki, ba ruwana da muna baƙon wuri ne," ya furta cikin matsowa zai kawo mata. Ja baya ta yi kafin ya miƙo hannu ta arce da gudu, sosa goshinsa ya yana mai jin kamar ya janyo gore su bar garin domin ya gama isarsa. Washe gari suna isa da sallar asuba suka ɗauki hanya. Yadda aka yi tafiyar farko haka ma wannan karan aka yi, sai dai motar su Hamid sun sami ƙarin Rauda, wacce idan su Ruma sun wuce za ta koma gidan su Abidin ta yi musu kwana 2 kafin ta koma Sukul, wanda daɗin take shirin sanja mata domin ba zai yarda ta koma Ziko ba. Tafiya suke, Hamid yana dakon jin surutun Ruma, wanda a wannan karan yake muradi, amma kamar ta san yana son ta yi, sai kuwa ta kame bakinta tana aikin latsa waya, tana kuma sauraron hirar da Mami, wanda take ba ta labarin yadda karatun su ke tafiya a birnin Madina. "Yau ba surutu ne?" ya ambata cikin raɗa, kuma yana kallon titin kamar ba daga bakinsa magana ta fito ba. "Ina koyon rage damun mutane ne da surutu," ta amsa cikin raɗa ba tare da ta dube sa. Ajiye waya a loka, switch off ɗin wayar ta yi, sannan ta ajiye ta mai da kai gefe, kallon ƙeya ta yi girgiza kai cikin cije lips. "Mommy, wai idan mutum ya fiye takura maka, me ya kamata kai masa dan karama? Kai banza da shi, idan ya gaji zai daina, tun da sai da mataimaki zai ji daɗin ci gaba da takuran. Kare mummy na, sister, wa ke takura ki? Ki wai zancen diya, sai mun keɓe dan ban son uncle ya ce bani da kunya ina zancen saurayi a gabansa. Mommy, ina ga ɗiyarki na neman jikinta ya tsami, kun fi kusa ai." "Mommy, Allah ban san me Ruma ke son zama ba." "Ke dota, me ya haɗa ku?" "Mommy, wallahi ban san me na yi masa ba." "Hamid, me ta yi?" Shiru ya dan bai da abin cewa. Siririn tsaki Mommy ta ja ta ce, "Ai kun fi kusa. Ta dai kusa tafiya a huta da yi maka laifi." Juyowa yana kallon Ruma, ita ma daidai lokacin ta jiyo harara ya wulla mata, ta ko fashe da dariya har da riƙe ciki. "Mommy, kina kallon ta ko? Yau Hamid, kaga inda aka taɓa haka mutum da aka taɓa haka mutum na dariya alhali yana da bakin a hana mutum dariya alhali yana da bakin yin sa." "Shikenan Mommy, ci gaba da goyon bayan ta ta gama raina ni." "Allah uncle, ba zan taɓa raina ka ba, kuma ni ba da kai nake dariya ba. Wani abu na tuna ya sanya ni dariya. A dai tsoron Allah sister," Rauda ta furta. To ga ma abin dariya suka sanya, amma ban da Ahmed da ya kuma tsare gida. Waya ta take son ɗauka, tana tsoron ta koma wani laifi. So take ta cigaba da hira da Aliyu. Dama da shi suke hira, ya ce ta ajiye ta. Ta san zai iya kiranta in ya ga ba ta walan, shi yasa ta kashe wayar gaba ɗaya gudun balbalan Hamid. Ganin hankalinsa akan hanya sai ta miƙa hannu za ta ɗauka, tana sauke hannun kan wayar ya ɗaura nasa akan hannunta. Janyewa ta nemi ya haɗa yatsunta ya matse, shi da lips ta tana son fasa ihu, ya matso ya watso mata harara, sai ta saka masa murmushi. Ware ido ya ta langabe kai, sai kawai ya hasko wani lokaci a can baya zamanin haihuwar Khalifa, sai da ta tsare shi. Sai ya amsa mata yana son ta. Murmushi ya saki tare da janye hannunsa, ya riƙe sitiyari da kyau, yana ci gaba da murmusawa. Cikin gyaɗa kai kamar wanda ke bin waƙa, da idanu take bin sa kawai cikin tunanin abin da ya sanya shi nishaɗi. Ba abin da zuciyarta ta raya mata sai ya tuno ya kusa isa gida zai ga matarsa. Suke baki ta ta kwanta a cikin set, ta ɗaga kai sama tare da lumshe ido, ta fasa kunne wayar baki ɗaya. Ba wanda ya kuma magana a cikin su. Mummy karatu ya ɗauke hankalinta, Dauda ta yi barci, kuma kuwa likimo ta yi kamar mai barci. Sai kaɗaici ya dami Hamid, karatun Kur'ani ya kunna ya rage balin yana bi a hankali. Ƙarfe 2 suka isa, suka shigo garin Kaduna, da gidan Umma suka nufa bisa umarnin Mummy. Suna isa gate, Umma ta dafa ƙirji tana kiran sunan Allah Asabo. Kallon ta kawai Hamid ya bai furta kalma ba har ta kusa shiga falon. Umma ta tsinkaya jin salatin Mami. Ai kafin ta kai ƙarshe ta dawo a guje wurin. "Baby na, ga mahaifinki a matsayin mai gadi." Kalmar da ya doki kunnen ta kenan, wanda ya fito daga bakin Mami cike da mamaki. Tsirawa mutumin da Mami ta kira da mahaifinta idanu ta tana haska kwatancen da mamanta ta rubuta masa a diary. Dogo baƙi, tabbas haka yana nan da kyawun fuskarsa, amma da alama babu gayu balle halin kyautar alfaharin. Ta ambata cikin ranta. Ke kuwa, ta ya mai gadi zai zama mai gayu da kyau alhalin yana nema ne cikin aiki mafi ƙasƙanci? Wani sashi na zuciyarta ya bata amsa. Yes, ba zai taɓa samun damar ajiye abin kansa ba, tunda ya yi tufafi da zalunci, ta ambata a fili, hawaye yana bin kuncinta. Kallon Momi ta yi, ta girgiza mata kai, ɗauke kanta sai ta Tafi mami da mutumin da ke amsa sunan mahaifinta da kallo, tana tunanin hukuncin da za ta yi masa, ko ta ji sauƙin baƙin cikinsa da take gani. Hajar, na tuba tun bayan wasu shekaru samun damar da zan koma Saudiyya ba wa Dada haƙuri ne na rasa, ya furta gwiwarsa a ƙasa, fuskarsa na zubar da hawaye. Dada kai wa laifi ko Ruma? Dukkansu ni mai babban laifi ne, amma na tuba, ku yafe min. Ba wanda zai yafe maka, Ruma ta ambata cikin fushi. Kallon ta ya kuma kallon Little, sannan ya maida kallonsa kan Mami ya ce, Hajar, cikin su waye ɗiyata? Ba wanda ka haifa cikin mu, domin ka ce ba ka so na tun ina ciki. Ka so a zub da ni in bi rariya, don haka kai ba babana ba ne. Na tsane ka, ban son ganin ka har abada, ko a lahira ban fatan gamuwa da kai a matsayin uba. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.